Menene ba a yi a aikace ba, su yafi namu. To amma ɗan abin da muke iya tsunkulawa, abin da ba za a samu duka ba, kada a bari a yi mai a rasa duka, sai a samu abin da zai samu a yi haƙuri. Amma dai ina ba da uzuri kafin mu fara, wato Bahaushe ce yaro baya ɗaukar yaro, sai dai rungume ni mu yi ƙasa. To ni ma ban iya ba, musamman wannan aikin haji. To kaji, don haka duk abin da aka gani a karɓa da haƙuri. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi baka taɓa samun wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi duk yadda za ka yi dai bataccen ne. Allah ka tsare mu daga bata. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu cika umarnin Allah, mu yi gaggawa wajen ba da haƙƙin Allah, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin mun yi aikin hajji. Kar a wayi gari mun yi sakaci sai darajar mu ta zube a wurin Allah. Sakaci da aikin hajji yana zubar da mutuncin bawa, ya zama baya da daraja a wurin Allah. To shi kuma Allah a duk lokacin da mutuncin bawa ya zube a wurinsa, to fa wannan bawa a duniya sai an ga wulakantarsa. Allah ta'ala ya ce wa man yuhinillahu, wanda Allah ya wulakantar da shi, fama lahu min mukrim, ba ka taɓa samun wanda zai ɗaga darajarsa. Don haka ‘yan uwa, aikin haji ba ƙaramin abu ba ne. Wasu mutane suna ganin ai ban da su ma a aikin haji, kawai hujjar shi ba ya da kuɗi. A'a, har da kai, kar ka taɓa cire rai sai ran da aka yi Arfa. Kana cire rai sai ka dasa sabuwar niyya nan take, ba sai an jima ba. Domin hajji kiran Allah ne, hajji kiran Allah ne. Idan ka je ka ga mutanen da ke zuwa hajji, to ka san hukuncin Allah ne ya kawo wani nan wurin, ba magana ba ce don yana da kuɗi. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa da mu za yi. To kaji mutum nawa yake da halin zuwa aikin hajji ya ƙi zuwa? Mutum nawa ne? Suna da dama. Wani ya tara gidaje sun fi 5, amma ya ce bai da kuɗin aikin hajji. Duk me za ka yi da gidajen? Hajji fa dole ne, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Wani ya tara shaguna a kasuwa, Alhaji mai shaguna, amma ya ƙi zuwa aikin hajji. Wani ya tara kuɗi, wani sai filaye. Idan kana da halin zuwa aikin hajji ka ƙi zuwa, malam ba ni ba, Allah ya san ka. Allah ka ba mu ikon zuwa. Haƙiƙa ga farilla hajji ta matso da shauƙinta da kyawanta, ɗauke da rahama da gafara. Wannan lokaci na aikin hajji ya zo ya tuna mana addinin babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim tare da ɗansa Annabi Ismail su gina wa Allah gida, Allah ta'ala ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Allah ta'ala ya ce tuna masu lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim gurbin inda ɗakin Ka'aba yake. Dama ɗakin akwai shi, amma ginin ya ɗan zube, sai aka nuna mai gurbin inda yake, aka ce a tada gininsa, za a ci gaba da zuwa ana ibada har ranar tashin alkiyama. Gidan da ya fi kowane gida daraja, ya fi kowane gida girma, wuri na farko da Allah ya dasa don ibada, innahu Baitullahi haram, shine ɗakin Allah mai alfarma, wanda Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, gida na farko da aka dasa wa mutane, aka kafa wa mutane a nan garin Makka mai albarka, wannan gida shiriya ne ga bayi. Idan Allah ya kai ka, Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, zaka ga ayoyi bayyanannu a fili waɗanda suke gwada maka Allah shi kaɗai ne Allah, waɗanda suke gwada maka babu wani in ba Allah ba wanda ya cancanci bauta, wanda ke gwada maka Allah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Zaka ga ayoyi daban-daban da suke nuna girman Allah, kuma ayoyin a bayyane suke. Amma daga cikinsu akwai makamu Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya yana ginin ɗakin Ka'aba. Da kaga wannan gini da tsawon ɗakin Ka'aba za ka yi mamaki, a wancan lokacin fa ba wata na'ura, ya aka yi ginin ya zama haka?
Kai ka san abin akwai ikon Allah a ciki. Allah ya ce wa man dakalahu, wanda ya shiga wannan ɗaki, kana aminan, yanzu ya aminta. Babu inda ya kai wannan wuri aminci a duniya, babu shi duk duniya. Shi yasa kafirai suke mamaki, abin yana ba su mamaki. To amma idan Allah bai shiryar da mutum ba, ba zai zo a yi da shi ba. To Allah ka sa mu da mu za a yi. To za Annabi Ibrahim ya gama gini, bayan ya gama gini sai Allah ya umarce shi da ya yi shela, wa azumfin nasi, ka yi shela cikin mutane su taho aikin hajji, su zo ziyara wannan ɗaki. Idan ka yi shela, ya tuka rijalan, za su zo maka, wasu na tafiya a ƙafa, wa ala kulli damirin, wasu za su zo kan ɗamammun raƙuma, ya atina min kulli fajjin amik, mutane za su zo daga kowane kwararo mai zurfi. Wani ya kwararo daga Najeriya, wani ya kwararo daga Ghana, Kamaru, Nijar, wani ya kwararo daga can India, wani daga Pakistan, kai wani ma daga America, wani ma daga China, wani daga Faransa. Duk inda ka sani sai an je aikin hajji. Abinda zai baka mamaki, bana inda aka yi lancin aikin hajji ma bana a jihar Anambra, kuma alhazai sama da 300. Musulunci malam, in ka ga yadda inyamurai suke riƙe musuluncin nan kuma abin zai baka mamaki. Ƙoƙari inyamuran da suka musulunta duk da ƙarancinsu, amma ƙoƙarinsu ya wuce yadda kake zato, kuma zuwa hajji suke yi da gaske. Mataimakin shugaban ƙasa yana wurin, shugaban NAHCON, shugaban jin daɗin hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa, Profeso Abdallah Sala Pakistan yana wurin, gwamnan wannan jiha yana wurin, da sauran manyan mutane. Waɗannan inyamurai su ne sahun farko na tafiya aikin hajji daga Najeriya. To kaji wani yana takama da shi bahaushe ne, amma kuma arne ne. To ba ruwan Allah da hausaka, ranar lahira wuta na jiranka. Inyamuri da ya musulunci zai tafi aljanna, kai kuma ka tafi wuta, domin addinin Allah ake magana ba yare ba. Yawwa, to ina ruwan Allah? A'a. Kuma waɗanda suke ganin musulunci ba zai kai ba, ka ji yadda musulunci yake cin yankin Ibo kamar wutar daji. Dan ma dai mu ɗin ragaye ne, mun ƙi mu kai musu ɗauki. Da muna ɗebo 'ya'yansu su yi karatu a nan, mu maida su, mu gina musu manya-manyan makarantu da manya-manyan santoci. Nan da shekara 10 zuwa 15 sai an wayi gari ba a iya nuna wa musulmi yatsa a yankin Ibo. Fama mu ragaye ne, ba abin da muke masu sai kallo. Allah ya gyara zuciyarmu. A to ba ragayen ba ne kawai, in za mu gyara mu gyara. Allah ta'ala ya ce li yashhadu manafi'a lahum, mutane su halarci amfani daban-daban, su ambaci sunan Allah, su taho kan abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima. Tun daga wannan rana mutane suke amsa kiran ubangijinsu a kowane zamani, suna masu bushara sun je samun rahama Ubangiji, an je neman yardar Ubangiji, an je neman gafara da aljanna. To kaji, don haka muna ƙara roƙon Allah, Allah ka sa wannan aikin hajji da mu za a yi, Allah ka sa da mu za a yi, Allah ka sa da mu za a yi. E Bahaushe yana wata magana yana cewa hajji kiran Allah. To kaji, idan Allah bai sa za a yi da kai ba, sai a samu wani dalili sai a fidda kai. Ko ba haka ba? Yawwa, ainihin da ke ga mana bara har passport ɗina ya je, amma ni ban je ba bara ba. To kaji, kar ka ce ai na ba da passport, a'a, sai kaga ka sauka. In ka saukan ma sai an yi Arfa da kai, an yi rukunnan nan da kai. Yawwa, ba cika baki. Allah ka sa da mu za yi. Yawwa, to ka je da karatun yake, ba maganan na biya ba ne da saura, ko ka biya sai Allah ya yi. Akwai wanda na san ya biya shekara 4 zuwa 5 bai je ba. Duk shekara sai a bashi uzuri, wani ya cika kuɗi a ɗau kujerar sha ba wancan, saboda cewa tuwa shi yake gaya man yadda aka yi shekara da shekaru. Ina yi masu taratsi a kan mimbari, an jima sai gashi sun kira daga hukuma, waye zo ya kawo sunan shi da kaza. Ashe shegantaka ce, ko ba haka ba? Ina ga bara ko bara wacce aikin hajjin shi aka wuce wurin, tunda sun ga mutumin ƙauye ne. Wannan ƙasar tamu, hai malam, ko shedan yana shan wuya anan wannan ƙasar ba, domin wani zaka ga ya fi shedan shedanci.
Mutanen Najeriya yanzu kaga ai an samu malami, malamin addini, Professor Abdallah Sale Pakistan. Wasu abubuwa da ake na rashin daidai duk ya hana, yanzu an taso shi a gaba, bai iya ba kaza ne, to dai shi zai ci gaba. Yawwa, ko bai iya ba ya fi mana a tafi dai a haka. A'a, to kaji, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka sa da mu za a yi. Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasu hijjul baiti, Allah ya wajabta wa mutane ziyarar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Samun iko ba sai ka biya kuɗi ba, a iya ce ma ga kujera, kar ka ce bari in sayar in sayi gida. A'a, ka ɗau kujerar ka tafi aikin hajji, ka roƙi Allah ya baka gida, kai ya haɗa maka da mota, idan baka da mata ma ya baka, in kana da ɗaya ya ƙara ma. Yaushe za a ce ka samu daman zuwa ganawa da Ubangiji ka za ka sai gida? Ana ce ma ga hanya, malam je ka kawai. To kaji, wanda ya samu dama, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene musulunci, sai ya ambaci abubuwa guda biyar, daga ciki ya ce ka ziyarci ɗakin Allah idan ka samu ikon zuwa. A wani hadisi wanda ya zo cikin silsila a sahiha, hadisi na 1662, da kuma sahihu targhib wa tarhib hadisi na 1166, manzon mu annabi Muhammad ya ce Allah da kansa ya yi wannan magana, ya ce lalle bawa da na bashi lafiya a jikinsa, bawan da yake da lafiya na yalwata masa wajen arziki, aka shekara 5 cikin lafiya da arziki bai je aikin hajji ba, wannan bawan Allah ko na haramta masa arziki. Aka ji karatu. La mahrum, ba mai rabo ba ne. Shi yasa Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na himmatu gab nake da in aika wasu mutane gari gari, manyan birane, a duba min wanda yake da wadata amma ya ƙi zuwa aikin haji, in sa ya riƙa biyan jizya kamar yadda ba Yahuda da Kirista yake biya, don ba musulmin ba ne shi ma. Idan ba kai hajji ba to kamar ba kai la ilaha illallah ba ne, in dai kana da hali. Idan baka azumi kana inkarin sa, to kamar ba la ilaha illallah ka ne, domin rukunan musulunci guda biyar ne, ba a karɓan huɗu sai ka cika biyar ɗin gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon cikawa. Magana ba wasa ba ce, ‘yan uwa masu daraja, mu sani hajji yana da wani matsayi mai girma. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya fi kowane, ya ce ka yi imani da Allah, sai jihadi saboda Allah, sannan ka yi hajji lafiyayye kubutacce, hajjin da aka yi da ilimi, hajjin da aka yi ba da kuɗin haram ba, ba kuɗin ciwa-ciwa ba. Kada ka sai da filayen mutane a Abuja ka tafi hajji, wallahi sai dai hajijiya. Ba yadda za a yi ka tafi hajji da kuɗin wani kuma Allah ya saurare ka, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka wanda ya aikin hajji ba tare da ya shigo da wani fasikanci ko ayyukan laifi ba, zai dawo a wanke kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. To wannan ma yasa ummuna Aisha ta ce ya Rasulullah, mu ma muna so mu riƙa zuwa yaƙi tare da maza ana bugawa da mu. Annabi ya ce a'a, a musulunci banda mata ake jihadi. Jihadin ku shine ku yi hajji kubutacce. A samu mace ta yi lafiyayyen hajji, ai sai godiya ga Allah. Hajjin mata sai a hankali. To kaji, wata haƙorin maka ya fi mata aikin. Ina ake sai da haƙori? Ko ba haka ba? Nuna mai inda ake sai da gwal. Ana ibada tana magana haƙorin maka da gwal. Mace, iyayenmu. To kaji, a ce nan za ku yi, a nuna musu gabas yamma, a je a taro su, ta haƙuri, iyayenmu ne. Mata, iyayenmu. ‘Yan uwa masu imani, hajji yana da rukunai guda huɗu. Na ɗaya shine ihrami. Ihrami yana ɗaukan abu biyu, niyya da kuma ɗaura haramin duk gaba ɗaya. Niyyar shiga aikin hajji da sanya farar riga, kowane ne kai, yadda kake a titi birin ka haka za ka fito. Iya wannan farar riga ita za ka sa, kowa haka zai sa. Mata ne kada aka ce su sa kayansu na yau da kullum, su sa hijabi, amma maza wannan farar riga, wannan farar riga da kake gani in ba ibada ba mu ina Inda mu nan ba 'ya'yan zani ba ne. Akwai ƙasashen da maza sun iya ɗaura zani. Wani lokaci za a je umara, a cikin jirgi suna da wani ɗan talabishin mai koya maka yadda ake ɗaura zanin nan. Ni dai na sa ya maimaita mun ya fi sau 30. Ya maimaita, maimaita, ya maimaita, in ƙara mai da shi ba, ya sake maimaitawa. Amma da aka sauka ina ɗaura zanin sai na ga ɗaya sama ɗaya ƙasa. Haba, wane mutum? Wane mutum? Kuma gani nake kowa ne yake kallo. Ai idan abu ba al'ada ka ba ne, wani kuma in ba zanin ya ɗaura ba shi bai jin daɗi. Muna gane wannan? In ba zanin ya ɗaura ba, ko gwamna ne kai, maza ka ɗaura zani. Gwamna ne kai, shugaban ƙasa, minista ne, kowa, sarki ne, a cire rawani yallaɓai, a buɗe kai. To kaji yanzu an je gaban mai girma na gaske. Yawwa, to kaji Allah shi ne Allah. To wannan shi da abu na farko, ihrami. To kaji niyya kenan, innamal a'malu bin niyyati. Abu na biyu, alwuqufu bi Arafa, tsayuwar Arafa rukuni ne. Allah ta'ala ce thumma afidu min haythu afada nas fa idza afattum min arafati. Tsayuwar Arafa, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Arafa ita ce hajji, ba a ce sai ka hau dutse ba, fili sa'idu Arafa, filin ake so ka zo wannan fili. Idan mutum bai samu zuwa Arafa ba har Arafa ɗin ta wuce, ya je shekara mai zuwa ya zo ya sake aikin haji, amma da bai aikin haji ba. Arafa dole ce sai ka je, a nan ne za ka ga kowa da kowa ya taru, babu wanda ya isa sai Allah. Allah shi kaɗai ne isa shi. Abu na uku, at-tawaf, ɗawafi wanda ake ce ma tawaful ifada, wato ɗawafi na ziyara, ɗawafin aikin hajjin. Domin ɗawafi ya kasu gida uku: akwai ɗawaful qudum, akwai ɗawaful ifada, akwai ɗawaful wada'i. Ɗawaful qudum shine kana zuwa Makka ba sai ka wuce masauki ba, ka je ka fara gaida Allah kamar yadda ka san tahiyatul masjidi. To wannan ɗawafi malamai suna cewa sunna ne, mustahabi ne. Amma ɗawafi na wajibi shine ɗawafin da an fi yin sa ranar sallah bayan an dawo daga Arafa ran 9 ga wata, ran 10 ga wata a zo a yi abin da za a yi, sai a yi wannan ɗawafin da ake ce ma tawaful ifada. Wannan ɗawafin in ba shi ba hajji. To sai ɗawafi na ƙarshe, ga jirgi can an tada, nan da minti 30 za a koma gida, sai ya zama ƙarshen aikinka shine ka je ka yi ɗawafi. Shi ake ce ma ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana. Yawwa, bankwana fa na sai mun dawo fa, kar ka kuskura kai bankwana shikenan. A'a, Allah yana kallon zuciya ne. In kai bankwana shikenan to ka tafi kenan. Amma kamar mu misali za mu yi ɗawafin sai mun dawo ne, saboda za mu ci gaba da komawa ne. Jama'a an lura, shi Allah ana inda zanni abdi bi, Allah ya ce ina nan inda bawa na yake zatona, falyazunna bi ma ya sha'u. Idan bawa na yana mun zaton zan azurta shi, sai in azurta shi din. In yana mun zaton zan talauta shi, haka zan bar shi. Yadda ya muna nawa Allah zato, haka zai samu Allah. Da haka ka ɗauka Allah naka ne, kuma kai ɗan gata ne wurinsa. Yawwa, ban kwana nake Allah sai na dawo umara ma tukun kafin hajjoji da yawa. Haka za ka yi. Allah ka sa mu ne za a yi da mu. So don haka dai ya ku yan uwa masu daraja, mu sani cewa rukuni na huɗu shine rukunin da ake ce masa sa'ayi, wato tafiya da ake tsakanin Safa da Marwa. Daga dutsen Safa ka gangara Marwa, ɗaya kenan. Daga Marwa ka dawo nan, biyu kenan. Ka koma can, uku kenan. Idan ka gama za ka ƙare a Marwa. To daga nan sai kai tafiyarka. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa ɗin nan yana daga cikin gurabe, wurare da ake bauta Allah. To kaji, shi yasa Allah ya ce wanda ya haji to ba laifi yayi ainihin sa'ayi din. To don haka Ummu na Aisha ta ce Allah ta'ala ya, wato Annabi sallallahu alaihi ya sunnanta mana dawafi, sannan ya sunnanta mana sa'ayi, sai ya zamanto an yi. Hajji yana da wajibai kamar guda bakwai. Abubuwa ne yin su dole ne, ba ganin dama ba ne. Wajibi na farko shine al-ihramu min al-miqati, ɗauka harama daga miƙati. Miƙati shine a sanya muku wani wuri, nan ne mahaɗa, kowa in ya zo nan zai yi wanka, cire malin malin, a cire rawani, idan soja ne mai mukami maza ya cire duk komai, ya sa farar riga, ya zan bawan Allah sosai. A wannan miƙati zai wanka, ya nafila raka'a biyu, ya ɗauki niyya daga wurin.
Ko daga ina ya bullo yana da miƙati. Mutanen Madina Zulhulaifa, ko wanda aka sa musu Yalamlam, Zatu Irkin da dai sauransu. Ya danganta daga ina ka bullo. Kamar misali yanzu mu da muke Abuja, a babin misali, a ce wanda ya baro Gwagwalada, Kwali, Abaji da irin su Kuje, in ya zo City Gate ya ɗauki harama, nan ne miƙati. Muna ganewa ko? A ce mutumin da ya fito Suleja, ya fito irin su Kubuwa, ya fito irin wannan wuraren su Zuba da sauransu, idan ya zo Tifa Garage, nan ne miƙati. A ce mutumin da ya fito Nyanya, Maraba da sauransu, idan ya zo AYA, nan ne miƙati. Kaga kowa an sanya mai inda zai ɗauka. Idan ka ɗauko, na ɗauko, suka ɗauko, sai mu haɗe a tsakiya. Wannan shi ake ce miƙati. Amma miƙati kala biyu ne: akwai miƙati na wuri, akwai miƙati kuma na lokaci. Miƙati na lokaci shine watannin da ake aikin hajji a cikinsu, bi ma'ana watan 10 watan Shawwal, watan 11 watan Zulƙada, sai watan 12 shine watan Zulhijja. Wannan su ne watannin aikin hajji. A yanzu ba za ka gane abin ba, tunda jirgi ya shilla da kai a awa 4, ya yi tafiyar wata 4 da kai, shi yasa ba za ka gane ba. Da tafiya ake a ƙasa, don haka mutum ya ɗauka tun watan 10 ana ƙaramar sallah ya tafi hajji, ko kafin ya kai wata 2 a hanya. Kaga duk cikin me yake watannin aikin hajji ne. So amma yanzu yana gida kawai an ɗauke shi awa 4 an shilla da shi, to ba zai gane me ake magana ba, saboda yanzu me Allah ya kawo mai sauƙi. Amma dai Shawwal, Zulqada, Zulhajji, waɗannan su ne watanni da ainihin ake aikin hajji, su ake kira miƙati na ainihin lokaci. Miƙati kuma na wuri shine kamar yadda na ba da misali, da yawan 'yan Najeriya Madina ake kai su, sai su ɗauko miƙatinsu daga Zulhulaifa. Zulhulaifan nan wuri ne kamar kilomita 15 ko 20 ka baro cikin ƙwaryar garin Madina ka fito waje, duk da yanzu wurin duk ya zama gari. To daga nan za a yi tafiya sama da kilomita 400 zuwa ainihin a zo garin Makka, ba ƙaramar tafiya ba ce. To daga nan da wannan kaya ana talbiya ana tafiya. To wannan haramar dole ne, wajibi ne, yana daga cikin wajibatul hajji. Namiji zai ɗauka, mace za ta ɗauka. To shine aka samu wani ɗan bida'a, ɗan bida'a dillalan sharri, masu canja addinin manzan Allah, kuma maƙaryata ne wai da sunan son annabi. Ba yau ake yi ba. Ya zo ya tambayi Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, shi mutumin Madina ne, Imamu Malik ɗan Madina ne, sai ya ce min aina ahrum, daga ina zan ɗauki harama aikin hajji? Imamu Malik ya ce mishi da ka ɗauka daga Zulhulaifa, min haithu a harama Rasulullah, daga nan annabi ya ɗau haramarsa. Ka duba magana fa, ka ɗauka daga Zulhulaifa inda annabi ya ɗauka. Sai ce a'a, inni uridu an ahruma min masjidi, ni kuma ina so in koma baya can daga masallacin Annabi in ɗauko, saboda in ƙara yawan lada. Ina son, kaga daga inda biɗa, inda shaidan yake shigowa, ina son a ce maka inda annabi yayi, ka ce kai kana so ka ƙara akan na annabi. Ina imani, ina son annabi? Yan biɗa dillalan sharri. Imamu Malik ya ce inni aksha alaikal fitina, ina ji maka tsoron fitina. Sai ya ce gafata malam, wa ayyu fitnatin fi hadi, wani fitina kuma ku malaman nan ya kuke haka, ko ba ka suke yi ba? Sai ce baka ji abin da Allah ya ce ba, falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatu, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. To kaji ba, ya zo a tintirin jahilinsa ya tambayi malami, malamin duniya, ya ba shi fatawa kuma ya ce bai so. To haka ake fama da mutane, ya ka iya. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan na ɗaya kenan. Wajibi na biyu, alwuqufu bi Arafa, tsayuwar Arfa. Amma tsayuwar Arfa ba ta cika har sai rana ta faɗi. Kamar yadda ka san sallah, ana sallama sallah a fara huɗu ba kowa ya watsi illa 'yan kaɗan. Ba haka muke yi ba, ba haƙuri. To wani ma zai ce ai ga ya can an fara tafiya, mu ma mu tafi. A'a, kar ku tafi sai ka daina ganin rana. In dai kana filin Arfa, arfarka bata cika ba har sai ka daina ganin rana. Rana ta faɗi tabbas. To in rana ta faɗi sai ka tafi. To ma ka tafi ina za ka? Dama me ya kawo ka ba aikin hajji ba? Ka tsaya ka yi.
Kuma ka yi yadda ake so. To za ka tsaya filin Arfa har rana ta faɗi. Kar ka manta, kai da kake aikin hajji, ɗan uwa, ba fa azumi kake ba, a ci gaba da cin kaji a ƙwarai kuwa, a sha juice, a sha madara laban, a sha komi da komi, kuma a tsaya a ibada, ga daɗi ga lada. Sannan daga ƙarshe Allah zai yi bonanza na gafara. Allah zai yi wa mala'iku alfahari da waɗannan bayi, ce kun ga bayi na fululu, wai me suke nema? Su ce ya Allah, dukkanin gafararka suka zo nema. Allah ya ce mala'iku ku shaida duk na gafarta musu. To kai ɗan gaggawa ka tafi, ba yabo nan za da kai ba, je kaɗin ko ba haka ba, ce kana tafiya aka yi, to ya ce ka tafi? In ka ga an tsaya kai ba ka tsaya, sai an raba ka samu. Allah ka taimake mu. To wannan kenan. Don haka wannan shine ainihin abu na biyu, tsayuwa Arfa. Wajibi na uku, kwana a nan Muzdalifa dare, daren sallah kenan. Domin ranar 9 ga wata, ranar Arfa, da an tashi a filin Arfa inda za a shine Muzdalifa. A je a kwana a Muzdalifa, ba hotel ba, ɗakinka na hotel sai dai kwana haka, jakakka ta taya ka kwana a can, amma kai nan za ka kwana, kuma babu rumfa, kowa zai kwana ne fululu. Gwamna ba rumfa, ba lema, sarki ba lema. Hai malam, ana sarauta, Allah shi ke sarauta. Kowa haka zai zauna, daga shi sai abin nan. Idan ma mutum mai wawan bacci ne, riƙa yi wa kanshi tsirara sai ya natsu. Haka za a kwana dai, daga kai sai wannan zanin. Don haka a kiyaye, kuma ba a yadda ka sa pant ba. Ba ce ka sa pant, haka ake so ka zauna, ka gane ɗin da kai ɗin bawa ne. Abin kawai da ake so ka gane, kai bawa ne. Yauwa, domin Allah ya baka rukon wasu mutane yan guda 200 300, kar kai ta kumburi, bawa ne kai. Yauwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Kwana a nan Muzdalifa, ana dawowa daga filin Arfa sai a zo Muzdalifa a kwana. To kaji Annabi ya ce lita'khudhu ko lita'khudha ummati nusukaha, al'umma ta su koyi aikin hajji a wurina, ta yiwu daga wannan shekara mun rabu da su kenan. Haka Annabi ya faɗa, kuma bai sake yi ba. To kaji wajibi na huɗu shine kwana a Mina, kwanan Mina. Ita kuma Mina kwana uku ake yi. Kwana ukun da ake yi a Mina nan akwai sauƙi tunda akwai tanti. Ana ganewa? Shine tanti, tantin nan wannan za a kwana a tanti. Shine kwanakin da ake ranar shanya, ayyamu tashrik, ranar 11, ranar 12 da ranar 13. Wannan za a kwana ne cikin tanti. Shi kuma wannan tanti, kamar da nake hangowa, ban taba gani ba, amma ina fahimtar iya kuɗinka iya shagalinka. To kaji wani abu, alhajin da ke baka tsoro a nan sai ka ga yana layin fitsari a can. Fitsari ya kama shi yana layi, shine na 70. A nan yana da toilet iri-iri, amma a can yana layin fitsari. Ato ai yawan jama'a ne. Wato Allah ya nuna wa bawa wasu abubuwa na ilimi, ibada da nuna wa bawa. Wato duk wanda ya je aikin haji bai wa'astu ba, to me zai wa'astar da shi? Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan wajibi kenan na huɗu. Na biyar, ramyul jimari yawmul eid, jifan jamra. Ana farawa tun daga ranar sallah, ran 10 ga wata, da kuma kwanaki ukun da suka biyo baya, shine wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Wannan faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi, saboda yanayin lokaci mun gane wannan. Shi ake cewa jifan shaidan. Kuskure wasu na yi, bai yiwa ka je ka ɗau dutse da agogo ka ɗauki takalmi ana jifan shaidan sama da shekara 1000. Kawai sha'ira ce min sha'airid din, ba dambe ba ne. Ikon Allah, kai wani fa sai ji cikin sauƙi. Allah ya ba da iko a yi abin da ilimi. To kaji na shida shine alhalqu aw taqsir. Ana gama wannan sai mutum ya je ya yi aski, ko dai ya yi kwalkwabo ko saisaye, wanda ake ce ma ƙwaryan molo ko saisaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka gafarta ma waɗanda suka yi kwalkwabo. A'a, waɗanda suka yi saisaye suka ce ya Rasulallah wal muqassirin, mu ƴan saisaye fa. Annabi ya ce tukuna, Allah ka gafarta ma waɗanda suka yi kwalkwabo. Suka sake cewa ya Rasulallah, mu ƴan saisaye fa. Annabi ya ce tukuna, Allah ka gafarta ma ƴan kwalkwabo.
Daga ƙarshe sai ya ce to hadda ma wanda suka yi saisayen. Yanzu wannan magana ni me zai kai ni saisaye? Haba mala. Eh? Ai kai daga ji ko da daga ran nan in ka aske gashi bai sake fitowa, je ka aske shi. Magana ake ta biyayya ga Annabi Muhammad. To kaji na bakwai shine dawaful wada, dawafin da ake na ban kwana. Babu ko shakka na so in dan in brief, wato a taƙaice, abubuwan suna da yawa kuma ba cika samun zuwa ake yi ba lokaci bayan lokaci, amma a taƙaice wanda zai yi aikin hajji ga abin da zai kula da shi. Na farko dai ka kula da lokacin harama, dan nan ne niyya, in ba niyya ba aiki. Ka kula da wannan, ka cire rigar gida tas, ka yi wanka, ka sa turare na ɗaya. Na biyu, namiji zai sa fararen kaya, mace ta sa kayanta na yau da kullum. Sallah raka'a biyu, kai niyyar umara, kai niyyar za ka yi umara, sai ka yi kabbara, ka gode wa Allah, ka fuskanci alƙibla, sai ka ce labbaik Allahumma umratan. Wannan fa kana yin sa ne a Zulhulaifa. Na biyu kenan. Na uku, idan ka zo ka ɗauki niyyar umara, sai ka kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, har zuwa ƙarshe. Kai ta faɗan haka tun daga Madina sai ka je Makka. Kuma kana ɗaga sauti, mace ma ta ɗaga sauti, amma ba can can ba, yanda dai na kusa da ita na iya ji. Ka yawaita talbiya, musamman idan mota tana shan gangara sai kai ta talbiya, ko idan mota tana hawa tudu sai kai ta talbiya, ko kuma idan kun taho da yamma kuna tafiya dare ya shiga aka samu canjin yanayi sai talbiya ka ta karu, ko kuma daga dare gari ya waye sai talbiya ka ta yi me ta karu, amma talbiya. Wannan abu na huɗu kenan. Abu na biyar, kana isowa garin Makka ba za ka wuce a nuna ma ɗakin ka a hotel ba, a'a, wuce masallacin harami, wuce babban wuri, wuce ɗakin Allah. Kana zuwa za ka tadda Hajarul Aswad, wannan bakin dutse. Idan ka samu dama ka je ka sumbace shi, ka sa hannunka ka shafe shi, sai ka sumbace hannunka. Idan ka ga an yawa za ka matsu daga nesa, sai kai haka, sai kai haka. In ka ce sai ka je, jikinka zai gaya maka. In ƙarfi kake ji, akwai masu ƙarfi. Ko umara ka je, in ka ga 'yan toki ɗin nan, ka ga mutum kamar doki, mutum dake ke a tsaye na hangen ka haka a ƙasa. Allah mai halitta. Su kuma 'yan wuraren sauran ƙasashen China nan, ka ga mutum iyakar gajere ɗan guntu har saman gashin shi kana kallo. Allah shi ya yi dogon can, shi ya yi gajeren nan don ya nuna ma shi gwani ne. Wani fari fat, wani baki kirin, wani baki wulik, wani baki sidib. Kai da kaga bakin wani kasan wannan bakin baki ne. Kai baka fata amma kaga bakin baki. Kai da kanka zaka kalla ka ce kai wannan ya fi ni baki. Wato Allah gwani ne mala. Allah kai mala, Allah shine Allah. Duk kuma ya tara kowa a fili guda, da bakin da farin da ja da dogo da kowane kala, duk suna faɗin labbaik Allahumma labbaik. Allah shine Allah. Dama don mu ƙara imani ne. Kana zuwa Makka ka je harami, ka yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ka sa ɗakin Ka'aba a hannun hagu daga rukunul yamani, ka zagaya sau bakwai. Kana zagayawa ba salfi ba, a'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ana roƙon Allah duniya da lahira, kana salfi, wannan asara ce. Dan salfi yayi asara. Ana aikin hajji yana salfi, wa za ka gwada mawa? Kai da ka zo bautar Ubangiji, wai yana wani karkacewa, yana wai a ɗauke shi. Sai ka tafi da ɗan kyamara, ka kyauta. Idan ka gama ɗawafi kana ƙarewa sai ka koma daidai makamu Ibrahim, bayansa kaɗan idan dama ta samu, in ba a cika ba, sai ka yi sallah raka'a biyu, ɗaya ka karanta kuliya, raka'a ɗaya ka karanta ƙul huwallahu. Kana gama ka je ka sha ruwan Zamzam, domin Annabi ya ce ruwan Zamzam magani ne na duk abin da aka sha. Idan ka sha Zamzam da niyya Allah ya baka ilimi, Allah zai baka ilimi. In ka sha Zamzam da niyya Allah ya baka lafiya, zai baka lafiya. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Eh, na ji yan tatsi ne suna dan taba wannan magana, amma za mu biyo ta kansu yanzu, ba lokacin ba ne. Yan kalakatu. Abu na takwas, kana gamawa da ruwan Zamzam sai ka je kai sa'ayi Safa da Marwa, shine abu na takwas. Wannan mataki mataki kenan.
Da ka zo wajen Safa, ka karanta inna safa wal marwata min sha'airillahi har zuwa ƙarshe. Sai ka ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi, sai ka fara daga Safa ka tafi Marwa. Idan ka hau saman dutsen, in ya samu, in bai samu ba ka tsaya inda ya samu, saboda kar ka wahala. Kana hawa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda, har ƙarshe. Kana gama wannan sai ka tafi Marwa. Yanda kai a Safa haka za ka yi a Marwa, yanda kai kai ta yi. Idan mutum ya zo ya gama wannan sa'ayi, ya gama Safa da Marwa, abu na gaba sai ya je a mai wannan kwalkwabo ɗin nan, sai ya aski. Idan mace ce za ta cire gashi ko da sili ɗaya ne ko ɗan kaɗan. To idan ka gama wannan sai ka dawo da rigarka ta gida. Yanzu ka gama umara, ko da Alhaji ne kai, daga nan sai ka dawo da rigar gida, sai ka tafi hotel, masauki, sai ka zaman ka. In Allah ya taimake ka kaje da iyali, sai ai ta yi a yawwa. In kuma ka tafi kai kaɗai, sai ka jira in Allah ya dawo da kai. A to, ai haka ake so, duk inda za ka je da iyali. A to, ya za ka tafi ka ban matarka? Kana da hali ka biya wa hajiya ku tafi tare. Amma muna ganewa, ka biya mata ku je tare. Amma a daidai wannan lokaci yanzu kai ba mahajjaci ba ne tukun, za ka zauna ka jira har ranar 8 ga wata, shine yawmut tarwiya. Kana nan ran 8 ga wata sai ka sake ɗauko fararen kaya ka maida a cire malin malin kuma. Ran 8 ga wata Zulhijja kenan, sai kai shiri daga gidanka, sai ka ɗauki niyyar aikin haji, sai ka ɗaga hannu a ɗakinka ka ce labbaika Allahumma hajjatan, ka ci gaba da labbaika Allahumma labbaika, sai ka fita lokacin hantsi ran 8 ga wata. Za ka je inda za a yi sallar la'asar da azahar da magariba da isha'i duk gaba ɗaya a jami'i. Wannan a dunkule kenan. Abu na 15, in rana ta fito washe gari 9 ga wata, a same ka a filin Arfa. Daga Mina ka tafi Arfa har rana ta faɗi. Daga nan sai ka sake dawowa Muzdalifa. Daga nan, daga Muzdalifa, in an kwana sai a sake gangarowa dai har a zo inda za a kwana. An zo ran sallah kenan, shi ake ce ma yawmun nahari ko yawmul hajjil akbar. To daga nan za a yi wannan kwanaki da ake guda uku. Yan uwa, abubuwan suna da yawa. A wannan mimbari bai yiwuwa a ce a koyar da aikin haji, kuma abin da za a ji na ba daidai ba a ciki, dama na ce dan koyo ne, ni ma barazana ce ban yi ba, an lura. Amma me, mu dan ciraci wasu 'yan abubuwa wanda muke karanta su a littafi yau da gobe, mu dan faɗa wa juna su rage mana aiki. Amma dai aikin hajji, ina ba da shawara ga wanda ya iya cire miliyan 8 ya biya aikin hajji, ya cire miliyan 1 nemo wani ɗan ustazu ya ɗan koya maka aikin hajji. In ba haka ba kai asarar miliyan 8 ɗin, maimakon hajji ka je kai hajijiya. Kai ko 500,000 ka ba ustazu sai ya baka lokaci tsaf ai ta buga karatu. Ɗan 500,000 ka biya miliyan 8, ka kasa ba ustazu miliyan 1. Allah ka ba mu iko mu gyara, kar mu yi wasa da ilimi. Daga ƙarshe muna yin wasiya ga mahajjatanmu na Najeriya, don girman Allah, idan mun je ƙasa mai tsarki mu gwada halin ƙwarai, mu gwada halin ƙwarai, mu nuna mu ‘ya'ya ne masu tarbiyyar musulunci. Kada mu riƙa yin halin da za a ce tir da 'yan Najeriya. Don girman Allah, ɗan Najeriya, ka yi ƙoƙarin tsara mutuncin kanka, ka yi ƙoƙarin tsara mutuncin ƙasarka Najeriya. Najeriya ƙasa ce da take da girma da ƙima a duniya. Mu ke yin na ɗaya a gasar Ƙur'ani, ya kamata mu yi na ɗaya a gasa da aiki da Ƙur'ani. Najeriya mun muka fi kowa yawan mahaddata a duniya. Najeriya mun fi ko'ina wa'azi a duniya. To ya kamata 'yan Najeriya su nuna su 'yan Najeriya ne a ainihin aikin hajji. Ba a wayi gari mun fi kowa tsula tsiya ba, ana tir da mu, har ma wani sai an mai kotun tafi da gidanka, a kama shi a can yayi laifi, sai a mai kotu, a mai hukuncin, ya zo Najeriya sai ya je kai kanshi kotu. Ba haka aka so ba. Ka dawo kana Alhaji ka tafi bursuna, ina amfanin ka Alhaji? Ba haka ya kamata ba. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ya sa mutanen mu kasi sata. An je haji kuma an yi sata. Allah ka sa mutanen mu kasi sata. Allah ka sa mutanen mu kasi ha'inci. Allah ka sa mutanen mu kasi fasikanci. Allah ka sa mutanen mu kasa aikata abin da zai janyo mana abin faɗe. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, muna roƙon duk wanda Allah ya bashi iko ya je aikin haji, don girman Allah ya sa ƙasanmu Najeriya cikin addu'a. Wannan shugabanni namu da Allah ya jarabce mu da su 'yan siyasa, babu wani ɗaya na Allah ciki, duka suna yi ne don amfanin kansu.
Wannan ita ce gaskiyar. Amma a cikinsu akwai mai ɗan sauƙi-sauƙi, akwai mugun gaske. To mu roƙi Allah ya nesa ta mu da mugayen, ya ba mu masu ɗan sauƙi-sauƙin. Ɗaya kenan. Wanda Allah ya ba mu a matsayin shugabanni, mu karɓe su a haka, mu roƙi Allah ya gyara zuciyarsu, mu roƙi Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Halin da ƙasanmu ke ciki na rashin tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya kauda mana wannan masifa, Allah ya kauda mana wannan fitina, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke kitsa mana waɗannan fitintunu, Allah ka shagaltar da su da kawunansu. Waɗanda suke kitsa mana wannan yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, Allah ka shagaltar da su da kawunansu. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Shugabannin Najeriya, Allah ka taimake su, ka ba su ikon yin adalci. Mu kuma mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke zaluntar mu, to Allah ya shirye su. Ba za mu ce Allah ya kashe su ba, Allah ya shirye su, amma dai ba mu jin daɗin zaluncin. To Allah ka shirya su, ka gyara zuciyarsu, ka zaunar da mu lafiya. Idan an je aikin hajji, a yi addu'a ta musamman ga halin da musulunci yake a ciki. Allah ka kawo musulunci ɗoki ta inda ake zato da inda ba a tsammani. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.